Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 38. A wannan noman da Ado ya yi na wannan damunar ne na gane talaka dai ba ƙaramar wahala yake sha ba a ƙasar nan. Duk abin da zai yi ƙarfin shi kaɗai yake yi mishi, bai da wani mataimaki sai Ubangijin shi. An riga an sani sarai babu yadda za a yi a haɗa noman wanda ya yi amfani da ƙarfi ya yi da na wanda ya yi amfani da hanyoyin noma irin na zamani, wanda bai yiwuwa sai ana da wani abu a hannu. Amma an ƙi a yi wa manomanmu na asali taimakon da ya dace da su, wanda za su sau su bunƙasa aikin nomansu. Sai kullum a yi ta bayani a baki a gidajen rediyo da jaridu, amma wasu 'yan tsirarun mutane su ke tsare komai su amfana da shi a birane ba tare da ya kai ga manoman na asali ba. Kullum irin ƙorafin da maganganun da nake yi wa Ado kenan, a duk lokacin da ya zauna ya yi min bayani mai daɗin ji kan aikin da ake yi mishi a gonakin nashi. In gan shi kuma garau babu wata alama ta wahalar da za ta tayar da hankali a tare da shi. Hannu babu bororo balle kanta, bare a kai ga jallin yin fason ƙafa, ga ciwon baya da na ƙugu. Ga shi kuma ya tabbatar min da cewar noman nashi na bana zai ninka na bara sau 10, ko ma fiye da haka. Sannan a hakan duk ɗan wani dama da ya samu na zama, za ka gan shi yana tafe da laptop ɗin shi bincike yake ƙara yi kan hanyoyin noma irin na zamani a ƙasashe daban-daban da suka ci gaba, wai ya ƙara koyo da sanin sabbin dabarun noma, don ya ƙara samun sauƙi. A wannan damunar ta bana sau biyu ina kai wa gonakin Ado ziyara, saɓanin na bara da na ƙi zuwa saboda aikin ya wahalar min da mijina da yawa, ya fitar min da shi daga hayyacin shi, don ma shi ɗin namiji ne. A duk lokacin da na kai wa gonakin nan ziyara kuwa, tsayawa nake yi in yi ta kallon yabanya, yadda ta miƙe fetal ta tafi ta yi nisa cikin jeji, ban iya hango ƙarshenta, ga shi ta yi kore shar. Wani irin daɗi ne yake kama ni, wani irin sanyi ya sauka cikin zuciyata, in ji ba ni da wani sauran nauyi ko ƙunci da ya addabi zuciyata, in ji babu abin da ya fi dacewa da ni irin in ƙara tsarkake Ubangijina, in ƙara kaɗaita shi da bauta, in ƙara jin tsoron shi, saboda ko daga kallon bayyanannun ayyukan shi na zahiri akwai waɗanda su ba sai mai hankali kawai zai gan su ba. Misali halittar sama da ƙasa, canzawar yanayi daga rani zuwa damuna, yadda ɗan adam ke shuka. Ku yi haƙuri, wallahi ni kaina error ɗin nan ya ishe ni. Wani gurin ban san me aka rubuta ba, ban san me yasa ba in suna rubuta littafi ba ka tsayawa ka ɗan ciccire error ɗin nan wallahi. Su ta wahalar da mu masu karanta. Abin da cikin minti 10 ka gama sai ka ga ya kai ka minti wajen 30 kana da'awar. Haba. A duk lokacin da na kalli yanayin sama ko yanayin shuka a lokacin da ta yi shar a jeji, in ji ko shi ma tashi zuciyar tana raya mishi irin waɗannan al'amuran. Ban san yadda aka yi ba, ban san ina na tsunduma wajen aikin ciccire mishi ƙananan ciyayin ba, sai da na ji shi yana cewa, ke Humaira, ba fa abin da na kawo ki gonar nan ki yi kenan ba. Kawo ki kawai na yi ki ganta ki ji daɗi ki taya ni yi mata addu'a na roƙon Ubangiji ya sanya mata albarka mai yawa. Na ce mishi amin kawu. Taso ni ya a gaba muka fito daga cikin gonar muka dawo inda ya ajiye babur ɗin shi da muka zo a kai. Cikin natsuwa ya kalle ni bayan ya burga mashin ɗin. Hau mu tafi mana. Na kalle shi na ce, yi gaba zan tako da ƙafa ba zan sake hawan shi ka yi ta tsalle da ni a kan kunya ba. Cikin natsuwa da nuna kulawa ya ce, ba kunya ba ce Humaira, hanyar ce babu kyau. Na ce i to je ka. Ya sauka daga kan mashin ɗin ya shiga tura shi, ni kuma ina takawa da ƙafa muna tafiyarmu muna hirarmu mai daɗi. Mafi yawancin hirar kuma kan abin da ya shafe mu ne, haihuwata da ta matso, gonar shi da kuma aikin shi, kullum hirarmu ba ta wuce waɗannan abubuwan guda uku. Ranar Juma'a 19 ga watan tara cikin damuna sosai, a lokacin da manoma suke matuƙar taka-tsantsan da ɗan abin da ya yi saura a hannunsu, saboda tuni ƙarfinsu ya koma gona, ita kuma gonar ba ta fara bayar da komai ba, na haifi ɗiyata mace lafiyayya, kana ganin ta ka san ubanta manomi ne, ta ci ta ƙoshi. Ado ya shigo gida cikin sauri a dalilin ya kwana a ɗakin zauren gidan ne, saboda zuwan da Sa'adatu ta yi. Ina jin shi yana dariya yana tambayar Gwaggo Ayalle, "Gwaggo wai yau ma an yi haihuwa a gidan nan ko?" Tana taya shi dariyar tana faɗin, an ƙara wata haihuwar. In ce ko dukansu ne suke shirin haihuwar ne Gwaggo? Gwaggo ta yi dariya ta ce, to wa ya san musu ne, wace ce kuma ta haihu yau? Gwaggo ta ce, ashe ba ka ji haihuwar ba, ai Aisha ce.
Ɗif na ji Ado ya yi shiru na lokaci mai tsawo yana sauraron bayanin da take yi. Jarumar yarinya ita kaɗai ta haihu sai zuwa ƙanwarta ta yi ta tashe ni. Hatta tsofaffin matan nan da suka haihu ba su haihu su kaɗai ba. Sai da suka taso mu muka zo muka kwana muna zaune da su. Amma ita. Ado ya katse ta ya ce, to tsofaffin mata Gwaggo ba sun san zafi da mutuncin kansu ba. Amma ita fa, tana da hankali ne? Gwaggo ta rufe Ado da faɗa, wanne irin magana ne wannan? Yarinya ta yi ƙoƙari ba za ka yaba mata ba? Ba ta hutar da kai biyan kuɗin asibitin nan na zamani mai tsada ba? To ni dai ban gode mata ba Gwaggo, in ta yi ne don in yaba mata to ban yaba ba. Ya juya ya bar ta tana ta yi mishi faɗa. Ina jin shi yana ƙwala wa Sa'adatu kira. Ta yi maza ta fita ta tafi wurin shi aka gama min komai aka dawo da ni ɗakin Gwaggo Ayalle wai a nan zan yi jegon. Ina zama Sa'adatu ta sake shigowa riƙe da kwano. Ga dabinon da Inna ta ce kar ki manta da shi. Na kalle ta na yi murmushi na ce ai kuwa in ban da kin tuna da na manta. Na karɓa ina ci ita kuma sai kallon yarinyar take yi. Tana murmushin jin daɗi. Ran Yaya ya ɓaci wai kin zauna kin haihu a gida ba ki ga ni ma faɗan da ya yi min ba akan wai ban je na gaya mishi ba. Na ce ai ni ma kukan yarinyar kawai na ji. In kai mishi ita ya ganta. Na ce ke Sa'a kin san nan gidan komai muka yi za a iya cewa ba mu yi daidai ba. Ta ce haka ne. Na ci dabinon sosai na sha ruwa kamar yadda Inna ta ce a gaya min. Na gyara na yi kwanciyata. Kan ka ce meye wannan sai na ji ni garau kamar ba ni ce na yi wannan uban wahalar ba. Jimawa can Ado ya shigo ɗakin wurin ya nema ya zauna. Suna gaisawa da Gwaggo cikin girmamawa. Irin wannan alheri ya same mu ka tashi kana faɗa. Ado ya ce ki yi haƙuri Gwaggo raina ne ya ɓaci. Ana jaruntaka da wahala ne Gwaggo. Ba za ta faɗa a san ba ta da lafiya ba. Ta ce to tun da Ubangiji ya raba su lafiya ai sai mu yi mishi godiya. Ya yi murmushi ya ce haka ne. Gwaggo ta ci gaba da yi mishi bayani ita haihuwa ai duk ta wuce yadda ake maganarta. Gida da asibitin duk ɗaya ne. Ubangiji ke yin ikonsa a yi ta lafiya. Ya yi maza ya sake cewa haka ne Gwaggo, mun gode mishi. Ta tashi ta ɗauko yarinyar nan wai za ta ba shi ita kamar yadda ta saba kawo mishi sauran yaran da aka haifa kafin ita a gidan. Ya ce a'a Gwaggo ai zan ganta a hankali. Ta ce ai haba ai na ɗauka ba za ka yi kunya ba. Ta maida ita ta ajiye ta fita saboda kiran da Baba ya yi mata. Ya yi maza ya dawo bakin gadon ya sa hannu ya ɗauko ta ya ƙare mata kallo ya tofe ta da addu'o'i. Ya maida ita yana kallo na cikin murmushi. Wannan yarinyar ta fito a jikinki Humaira ba ki samu matsala ba ko? Ban kula shi ba. Ya ɗan yi waiwaye don kar ya yi maganar da wani zai ji shi. Ganin ba kowa ya sa shi matso da bakin shi kunnena ya faɗi abin da yake nufin faɗin. Kallon shi kawai na yi ba tare da na ce mishi komai ba. Hidima sosai Ado ya yi sai dai ya ja ya tsaya ban yarda a yi taron suna ba. Tunda sauran haihuwar ma duka ragunan suna kawai ya bayar aka yi yanka, sai sunan da babu taro mai yawa. Don haka ni ma ba zan yarda da gayya daga wani wuri ba. Sa'adatun da ta zo ita kaɗai ta isa. Ni kam kuka na yi ta yi. Gwaggo ma ta ce a kan me kuwa za ka yi haka? Waɗannan 'yan uwa nata ka ce ba za su zo sunan 'yarsu ba. Ya ce to 'yarsu ta zo cikin tsululun damuna Gwaggo ba sai su yi haƙuri ba. Manomi yana hidima mai tsanani ne da damuna. Gwaggo ta yi dariya ta ce wannan shi ne iya shege. Ni kam da hankalina ya tashi da hana 'yan uwana zuwa suna da Ado ya yi sai da na ji yana yi wa Innata bayanin cewar shi ɗin ya riga ya shirya zuwa na gida da zarar mun yada wanka, don haka kar a yi wahalar zuwa. Yadda Ado ya ba da ragon suna guda ɗaya a duk haihuwar gidan da aka yi, haka nan a wannan sunan ma rago guda ɗaya ya bayar. Da safe ranar suna Baba Tanimu ya faɗi sunan da ya sanya wa yarinyar, Umama. Umama kuma? To, Umama ko Umaima? To, ni dai ga dai shi nan ƙila kun san wani suna ne Umama ko? Gaba ɗaya kowa a gidan mamakin sunan yake yi, wasu ma tambaya suke ina Baba ya samo wannan sunan kuma. Sai da Baban ya shigo Gwaggo ta yi mishi tambayar na ji yana yi mata bayani. Sunan jikar Manzon Rahama ne. Gwaggo ta yi maza ta ce Sallallahu alaihi wasallam. Ran nan da na je wajen wa'azi na ji ana tarihinta na ce to in aka yi wa Adamu haihuwar 'ya mace sunan da zan sanya kenan. Gwaggo tana dariyar farin ciki ta ce ai kuwa dai malam, tunda suna ne mai daraja. Ya ce haba, don ma ba ki ji tarihin nata ba. Duk da nanata haihuwar tsululun damuna da Ado ya yi hidima sosai ya yi min.
Mutane da yawa kuma sun zo, mafi yawanci matan abokan shi ne da kuma 'yan uwan shi. Nawa 'yan uwan ne kawai ba su zo ba, shi ne abin da ya ɗan rage min jin daɗi. Amma duk da haka na yi wa sunan kwalliya ta burgewa da ban sha'awa. Lesuna masu tsada guda biyu da atamfofi sufa su ma guda biyu, gami da shaddojin gezina na asali su ma guda biyu. Dukkansu a ɗinke, ɗinki kuma mai ban sha'awa ya kawo min gami da takalma da jakunkunan su designers. Zaɓi waɗanda za ki yi amfani da su. Na ɗaga ido na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi, yaya za ka kwashi kuɗi masu yawa haka ka saya min irin waɗannan kayan? Bai kula ni ba sai kawai ya sa hannu a aljihun shi ya ciro wata sarƙa da 'yan kunne mai kyau, English gold, ya miƙo min. Ki shirya in ga kwalliyar taki kafin in fita don Kaduna nake son tafiya kan maganar nan da na yi miki, kar dai ki fasa yin addu'a ko kina zaune. Na gaya wa Inna ma ta ƙara yi min addu'a. Na ce mishi to. Sa'adatu ta shigo, ita ma ta yi kwalliya mai kyau, atamfar sufa ce a jikinta, ita ma Adon ne ya ba ta don ta yi fitar suna. Na yi kwalliya sosai na kuma yi matuƙar yin kyau. Shaddar na fara sakawa saboda ɗinkinta ya yi matuƙar ɗaukar hankalina. Na yi ɗauri mai kyau na sanya sarƙa da 'yan kunne. Ga agogo da zobe. Tun da na zo Dabai ban taɓa kwalliya irin na ranar ba. Mutanen da ba su taɓa sani na cikin kwalliyar da ta dace da ni ba tunda shi ma Ado ƙananan zannuwa yake saya min sai ko yau ɗin nan. Ina cikin gyaran ɗauri na Gwaggo Ayalla sai kallo na take yi tana faɗin iko sai Ubangiji. Sai ga Sa'adatu ta shigo, anty wai ki zo ki nuna mishi inda linka ɗin shi suke. Na kwatanta mata ta tafi ta dawo ta to ki je mana kawai ki bashi tunda ya ce sauri yake yi zai fita. Na bi maganar ta Gwaggo na nufi ɗakin nawa da na kwana 7 ban shige shi ba. Komai a kammale sai ƙamshi yake yi. A tsakar ɗakin na samu Ado a tsaye shi ma ya yi kwalliya. Rigar da ke jikin nashi sabuwa ce sai ƙamshi take yi. Yana ganina ya rage fara'ar shi, kai ke kam ko wayo ba ki da shi, can zan biyo ki ɗakin Gwaggo in ga kwalliyar sunan naki. Ya sake kallo na cikin wani yanayi na sakin fuska da murmushi. Alamar ya gamsu da abin da ya gani. Ya ce wannan ita ce asalin Humairar da Inna ta bani ba wacce na kawo na ijiye wannan ɗan tsukakken ɗakin ba. Na yi murmushi don in rama mishi wayon nashi ya ji daɗi. Sai na ce mishi ba fa Inna ce ta baka Humaira ba, Baba da Mama ne suka baka ita. Ya sake faɗaɗa murmushin shi tare da jawo ni jikin shi, har ɗankwalin nawa ya faɗi ƙasa. Ƙanƙame ni sosai ya yi a jikin shi kafin ya ce mini Inna ce ta bani ke Aisha. Ita ce ta yi dalilin da kika sallama min kanki. Ita ce ta biyo mu Dabai da umarnin da take bayarwa ne na samu na yi sa'ar samun zaman lafiya a gidana. Don haka ni a wurina ita ce ta bani ke. Muka yi sallama ya kama hanya ya tafi, ni ma na dawo ɗakin Gwaggon inda ake sha'anin suna. Gwaggo sai bi na da kallo take yi tana ƙoƙarin ganin idona, ko me take son gani oho. Suna da kwana 2 Ado ya dawo, yana dawowar ya je ya siyo wani ƙaton rago ya kawo gida, aka yanka ya sa aka soya ya zuba shi a cikin kwalla wacce ita ma sayo ta ya haɗa da ƙaton ɗan minti na Malta Sweet da katon ɗin cingam da goro ɗan takarda biyu da dabino mudu 5 da shadda yadi goma-goma guda huɗu da atamfofin sufa guda uku. Ya tashi Bala ya ce mishi ya yi wa Sa'adatu rakiya zuwa gida. Gaba ɗaya kayan ya ce a kai wa Baba a gaya mishi shaddojin guda huɗu, shi ɗaya, Baba Yahaya ɗaya, Malam Liman ɗaya, Malam Harisu ma ɗaya. To masu saurare, bari mu dakata.